Comprising Sokoto North Local Government, Sokoto South and Wamakko, which indeed this has been a very long history.
Malaria is a major public health concern in Nigeria, with an estimated 68 million cases and 194,000 deaths due to the disease, as highlighted in the 2021 World Health Organization report. Earlier, before the flagging off of the program, the Executive Secretary of the Sokoto State Arabic and Islamic Education Board, Alhaji Ahmad Baba Altini, while explaining the purpose of the gathering, commended the effort of the Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for his enormous support toward his people.
Sanata ne bai da boda.
Baba Altine urged the personnel handling the exercise to be faithful and use the insecticide given to them effectively. Flagging off of the program, representative of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, who is also an acting permanent secretary of the Ministry of Environment, Alhaji Al-Mustafa Abubakar Alkali, described the impact of the gesture on humanity.
This exercise, this kind of exercise helps in bringing out a better, conducive and a healthy environment.
He called on the APC local government chairman who are benefiting communities to ensure fairness among members of the communities, regardless of their political differences. APC chairman of Sokoto South Local Government, Bello Mai Nasara, assured their commitment to any program initiated by Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Some people interviewed expressed delight at the remarkable effort of the senator.
Gaskiya we really appreciate on what he's always doing to our zone, especially in Waziri.
While thanking the senator, members of the Fumigation Association in the state call on the Sokoto State government to provide them with a protective wear for their safety. Naziru Alajisani, Alu TV News.
Members of the Tricycle and Motorcycles Association in the state have been charged to always support Governor Ahmed Aliyu's administration for the development of the state. Commissioner for Special Duties in the state, Shehu Alhaji Chachu, made the disclosure while presenting pain relief drugs to both chairmen of the association provided by the state government to reduce unnecessary loss of lives. Our reporter Abubakar Tauba was there for Alu TV and now reports.
Speaking while presenting the materials consisting of fetus and paracetamol injection, among others, said the essence is to present first aid and pain relief materials for the quick emergency treatment to their members before taking them to hospital. Chacho therefore urged the chairman to ensure the distribution of the drug to all their members. Alhaji Chacho also explained that this is to show the commitment and caring of Governor Ahmad Aliyu to the associations. He further urged other groups and organizations in the state to exercise patience, adding that they will soon be reached by the state government. In their separate speeches, Shamsuddin Aliyu of Motorcycle Riders and Saadu Abubakar Asada of the Tricycles appreciated the state government for the gesture and assured the use of the materials for the purpose it was provided. The commissioner also added that the items will be released monthly, as directed by the government. Abubakar Toba, Alu TV News.
A youth corps member serving in the state, Ms. Annabel Igwe Chikodi, in collaboration with the Ministry of Health and Malaria Elimination Agency, Sokoto, has conducted a free medical outreach program at the Government Technical College, Runjin Sambo, Sokoto, on malaria prevention and safety. Ibrahim Ahmad Aikin Allah reports that the exercise received accolades from the beneficiaries. His report.
Our 1 year service. And this time is actually a time.
The exercise comprises medical outreach, tests on the malaria parasite, sensitization on the causes and symptoms of malaria, and distribution of free malaria drugs to students of Government Technical College And Government Girls Day Secondary School, Runjin Sambo, respectively. At the program, lectures were presented by the representative of the Ministry of Health, Malaria Elimination Agency, and Sokoto State Medical and Drug Supply Agency. Speaking at the program, the principal of Government Technical College, Runjin Sambo, Malam Suleiman Lawal, on behalf of the two schools, appreciated the corps member for the kind gesture of embarking on such a very important community development service.
They have made mention that the malaria kills pregnant women and children. So for that, you see, the children are the youth of tomorrow, are the leaders of tomorrow. So for that, what she has done, she has done well. And then she is a good person that other corpers need to emulate from her.
The local government inspector of NYSC, Sokoto North Local Government Area, commended the corps member for resilience and dedication to her CDS and place of primary assignment. This is the second time the corps member Annabel Igwe embarked on personal CDS. The first one was the sensitization on menstrual hygiene and distribution of sanitary pads to the students of Government Girls Day Secondary School, Runjin Sambo, which was conducted on July 3, 2024. At least more than 100 students benefited from the exercise, alongside teachers and media. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Hausa language has been a rich language used by many speakers in African countries, with various channels of promoting, preserving, and portraying traditional culture, norms, and values from generation to generation. The advent of electronic devices, the system is now phasing out gradually. This is a view expressed by Professor Salisu Ahmad Yakasai from the Department of Nigerian Languages of the university during the 47th inaugural lecture organized by the Usman Danfodiyo University, Sokoto. Amina Hassan Gumi attended the lecture for Alu TV News. Her report.
The songs are also repositories of language use, choice, and also enable the mastery of language registers and performance.
Hausa language belongs to the Chadic language group of the Afro-Asiatic phylum, which is the most spoken language in sub-Saharan Africa and offers at the university's Department of Linguistics, colleges of education, as well as the secondary and primary levels. Professor Salisu Ahmad Yakasai said the language, which aimed at promoting and preserving the language's norms and values from generation to generation through oral songs, folk songs, folk tales, fables, folk stories, and other games like proverbs among the speakers of the language up to the modern time. One of the attendees revealed that Hausa language was inherited by forefathers, which is playing a significant role in the society. Started with Ajami as an early form of writing. Others are Hausa oral songs, where the use of language to compose the songs means to develop and preserve the language. Such musicians specialize at palaces music songs for royalists and other traditional rulers, gallantry music songs for boxers, hunters or wrestlers, occupational music songs like farmers, fishermen or scholars. He added that with the emergence of electronic devices to communicate the message or information in a form of audio devices, audiovisual and broadcast media have been successfully utilized by Hausa language speakers to develop and preserve the culture for various purposes, such as information dissemination, politics, education, social mobilization, and others. The utilization of the electronic devices for the preservation and portrayal of the Hausa language and culture has been contributed immensely to scholarship, data generation, and documentation. These efforts, as enormous as they might seem, are not adequate compared to the untapped mass of information that exists within the society, which is now phasing out gradually.
Many poems were written by clerics as early as 1667 to 1750.
Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News.
Sokoto East Youth Mobilization Forum, Holds mass prayer for the Divine Allah's intervention amidst insecurity challenges in the zone. Our correspondent Jamilu Musa Maishanu reports that the prayer session was held at Government Day Secondary School, Achida, Wurno Local Government Area, Sokoto. His report.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
In a remarkable display of faith and unity, the Sokoto East Youth Mobilization Forum has today convened a special prayer seeking divine intervention from Almighty Allah for their concerns toward curtailing security challenges plaguing the region. Many Muslim worshippers from diverse parts of the district gathered in solidarity, offering heartfelt supplications and seeking divine guidance in the challenging times. Dan Malikin Achida Umaru Abubakar expressed gratitude to the association for organizing and conducting the prayers. Dan Maliki's appreciation highlighted the positive impact of the association effort, bringing people together in a shared moment of reflection and connection. Osama B. Lawal Raba, chairman of the association, highlighted the significance of the prayers in promoting peace in the state and the country as a whole. Osama also added that they gather to seek Allah's intervention in these trying times. He further said they believe that faith and unity are key to overcoming the challenges they are facing. Malam Rabi'u Aliyu, Chief Imam of Raba, called on Muslims to fear God in all their daily activities and seek divine intervention toward peace in the society. Islamic scholars present at the event prayed for peace in the nation and the success of the present administration under the leadership of Governor Ahmad Aliyu Sokoto.
حول ولا قوة إلا بالله. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
اللهم صل يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا قاضي الحاجات، يا دافع البليات، يا مجيب الدعوات، استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث أغثنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب النار. اللهم إنا أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة.
Other notable Islamic scholars in attendance include Sarkin Malaman Achida Malam Bello, Sarkin Malaman Raba Malam Muhammadu, and Deputy Imam Achida Malam Umar. The mass prayer session was a powerful display of faith and unity and a testament of the resilience and determination of the people of Sokoto East in the face of adversity. Jamilu Musa Maishanu reporting for Alu TV News.
That end the news, but before we go, a recap of the main points. We reported to you that Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has flagged the fumigation exercise for the eradication of malaria disease in Sokoto Metropolis. We also brought to you that the Sokoto State Government has donated drugs to members of motorcycle riders and tricycles associations in the state. You also heard that our university don, Professor Salisu Yakasai, has stressed the need for reservations of the Hausa language rich culture in society. And that concludes the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the entire production team, I am Aisha Abdullahi Aminu saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Happy weekends.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya ƙaddamar da aikin feshin magani domin kawar da cutar malaria a birnin Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da magunguna ga membobin ƙungiyoyin masu a daidaita sahu da kuma babura a jihar Sokoto. Za mu kawo muku rahoton cewar wani babban shehin malami na jami'a ya bayyana buƙatar da ke akwai na bunƙasa harshen Hausa da al'ada a cikin al'umma. Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da kasancewa da cikakkun labaran Alu TV. A yau muna Asabar 20 ga watan Yulin shekara ta 2024, wanda ya daidai da 14 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad ɗauke da fassarar labaran. Tumadalla, yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Inda ake ƙoƙarin ganin cewar an shawo kai tare da kawar da cutar malaria a yankin mazaɓar Sokoto. Naziru Alhaji Sani ya ruwaito mana cewar al'ummar yankin sun bayyana jin daɗinsu da kuma yabawarsu ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko sakamakon yin aikin feshi na shekara-shekara da yake yi na yankin domin ganin cewar an samar da lafiyayyar al'umma da kuma kawar da cutar malaria a yankin. Ga rahoton da ya haɗa mana.
Wannan shiri da ya samu yabo a gurin al'umma da dama na nuni da irin ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko wurin tabbatar da lafiyar al'ummar yankinsa. Wasu na cewa ƙaddamar da wannan shirin da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi ya yi nuni da irin ƙwazon da yake da shi wurin kawar da cutar malaria a cikin al'ummar jihar Sokoto.
Kuma aiki ne wanda yin shi zai tsaftace muhalli, ya kashe har wasu ƙwayoyin cuta wanda ka iya zama barazana.
Wannan sanannen al'amari na cewa cutar zazzabin ciwon sauro na ɗaya daga cikin bukatocin al'ummar Najeriya. Domin kuwa rahoton da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar na shekarar 2021 ya bayyana cewa sama ga mutum miliyan 60 na kamuwa da wannan cuta ta malaria, inda mutum 184 ke mutuwa sakamakon wannan cutar. Kafin kaddamar da wannan shiri, sakataren zartarwa na Hukumar Larabci da Ilimin Addini, Alhaji Ahmad Baba Altine, da yake jawabin makasudin wannan taron, ya yabawa ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ga al'ummar da yake wakilta.
Sanata ne bai da boda, in ya tashi harka alheri kowa shi kai. Saboda haka da Allah a shiga kowane sako da lungu a hesa shi, kuma in azama aikin supervision, don Allah a daure a yi.
Baba Altine ya buƙaci masu feshin maganin da su ji tsoron Allah kuma su yi amfani da maganin da aka ba su yadda ya kamata. Da yake ƙaddamar da shirin, wakilin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda kuma shine babban sakataren riƙon ƙwarya na ma'aikatar muhalli, Alhaji Mustapha Abubakar Alƙali, ya bayyana muhimmancin da wannan aiki yake da a wurin al'umma.
Zai kyautatar da muhallinmu, zai ƙara wa muhallinmu lahiya, kuma zai ƙara ma al'ummarmu lahiya, zai kuma rage samun masassarin ne da ake samu na malaria.
Ya kuma yi kira ga shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi da za su amfanu da wannan shiri su tabbatar da sun yi adalci wurin rabon waɗannan kaya ba tare da nuna bambancin siyasa ba. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Bello Mai Nasara, ya bayar da tabbacin cewa suna goyon bayan dukkanin wani shiri da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko zai gudanar. Wasu daga cikin mutanen da aka zanta da su sun bayyana jin daɗin su akan irin ƙoƙarin da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko yake yi.
Tabbas muna yaba mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ga wannan ƙoƙarin da yake yi a cikin constituency din.
Da suke godewa mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ma'aikatan ƙungiyar feshin magani ta jihar sun yi kira ga gwamnatin jihar Sokoto ta sama musu kayayyakin kariya domin kare lafiyarsu.
To saboda haka muna roƙo ga gwamnati don Allah ta taimaka ma yaranmu da abinci da wasu magunguna wanda yake wanga hatsari.
Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To a nan kuma an buƙaci ƙungiyoyin masu adaidaita sahu da kuma babura a jihar Sokoto da su marawa gwamnatin Ahmad Aliyu baya a jihar Sokoto domin ciyar da jihar gaba.
Kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Sokoto, Shehu Alhaji Chacho, shine ya yi wannan kiran yayin gabatar da magungunan rage raɗaɗi da zogi ga shugabannin ƙungiyoyin guda biyu a jihar Sokoto, waɗanda magunguna ne da gwamnatin jihar Sokoto ta basu domin ganin cewar an rage asarar rayuka na ba gaira ba dalili. Wakilinmu Abubakar Tauba shine ya haɗa mana wannan rahoton da zai gabatar.
Da yake jawabi a yayin bayar da kayayyakin da suka hada da allurori, paracetamol da kuma ƙwayoyin da ke rage raɗaɗi ga al'umma, kwamishinan ya bayyana cewa an kira taron ne domin dai a gabatar da kayayyakin na rage raɗaɗi, wato ga shugabannin ƙungiyar su raba ma mambobinsu kamin dai a kai su asibiti a wani mataki na bayar da ɗaukin gaggawa. Har ila yau Chachu ya ƙara kira a gare su da su tabbatar da sun raba su ga mambobinsu kamar yadda ya kamata.
Za mu hannanta waɗannan magunguna gare su domin su raba waɗannan magunguna, kowane ya je ya kai ofis ne, da yake suna da ma'aikata wanda kula na lahiya, wanda kula da irin matsalolin, sai su raba su je kowane duk matsalar ta samu. In 'yan kabu-kabu ne, su je ofishin 'yan kabu-kabu, in kuma keke napep ne, su ma su je ofishin keke napep.
Alhaji Chachu har da zalika ya ƙara da cewa wannan da ya nuna jajircewa da kuma kula ga al'umma, musamman ƙungiyoyi, ga gwamnati Ahmad Aliyu. Bisa zalika ya yi kira ga ƙungiyoyi da kuma sauran al'umma da su ƙara haƙuri, ba da jimawa ba su ma nasu rabon zai zo a hannunsu daga gwamnati.
Da yake wannan shirin da aka yi na ba da waɗannan magunguna ba wai yanzu ne ba, mai girma gwamna ya ba da dama kowane wata a zanka ba su wani damar da ya ba mu, kowane wata mu tanadar musu wannan magunguna kowane wata, kamar da ka ga magunguna kowane wata za mu zanka ba su magunguna domin su ci gaba da buga abu.
A cikin jawabansu daban-daban, Shamsuddin Aliyu, shugaban ƙungiyar 'yan kabu-kabu, da kuma Sa'adu Abubakar Asada, shugaban ƙungiyar masu agwada buje, su nuna jin daɗin su matuƙa ga wannan kyauta daga gwamnatin jihar Sokoto, sun kuma sha alwashin raba kayayyakin kamar yadda aka buƙace su.
Kuma mai girma kwamishina, zan yi amfani da wannan dama in baka tabbaci duk wani magani da zai shiga ofis ɗin kabu-kabu, za mu sai littafi mu yi rekod tare da ɗaukar hoto ga duk wani fasinja da ya samu haɗari tare da memban mu, ko kuma memban mu ya samu haɗari babu fasinja. Ɗaya bayan ɗaya a yi hoto, a rubuta suna da adiresi da lambar waya, ran kaza ga watan kaza an yi ma aiki da kayan da an ka anso ga gwamnatin jiha, ka shaidi baka biya kuɗi ba, kyauta an kai ma.
Mu namu ɓangare muna da kowane, muna da har waɗanda ya zamanto sun yi karatun lahiya kuma suna jan agwagwa, kuma har kemis suna da. To kaga za mu yi unhwani da su na su kansu su ba da gudunmuwa da 'yan uwansu membobi domin a ci gaba da treatment ɗinsu bisa ga ƙa'ida, domin ba za mu sa wanda bai da ƙwarewa ba ko wanda bai yi karatu akan abin ba, domin kada a tafi wurin gyaran gantsarwa a kari.
Kwamishinan da ya bayyana cewa za a ci gaba da ba da kayayyakin na lafiya a watan Allah ga al'ummar. Abubakar Toba, labarun Alu TV daga Sokoto.
Mai yi wa ƙasa hidima a jihar Sokoto mai suna Miss Annabel Egbechi Kaode, tare da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto da kuma hukumar kawar da cutar malaria a jihar Sokoto, sun gudanar da shirin bayar da kiwon lafiya kyauta a makarantar sakandaren gwamnati ta fasaha da ke Runjin Sambo, wato Technical College Runjin Sambo, domin ganin cewar an bayar da kariya da kuma magunguna na kiwon lafiya. Ibrahim Ahmad Aikin Allah ya ruwaito mana cewar waɗanda suka amfana da shirin sun bayyana jin daɗinsu da kuma yabawarsu. Ga rahotonsa.
In our one year service.
Wannan shiri ya ƙunshi gwaji akan cutar zazzaɓin cizon sauro da wayar da kai akan zazzaɓin cizon sauro da kuma rabon magungunan zazzaɓin cizon sauro kyauta, wanda ita wannan hidimar ƙasa mai suna Annabel Igwe ta ɗauki nauyin yi a makarantar ƙere-ƙere da ke Runjin Sambo da kuma makarantar 'yan mata ta Jika Dawo da ke Runjin Sambo a jihar Sokoto. A wurin wannan taron dai an gabatar da lakcoci daga bakin wakilan ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto da kuma hukumar kula da zazzaɓin cizon sauro ta jihar Sokoto da kuma hukumar da ke kula da saiwa da kuma rarraba magungunan kayan asibitoci a jihar Sokoto.
Da yake jawabi a wurin wannan taro, shugaban makarantar kere-kere ta Runjin Sambo, sauran makarantun guda biyu, ya yi godiya ga ita wannan 'yar hidimar ƙasa a kan zaɓen makarantunsu da ta yi domin gabatar da wannan shiri mai muhimmanci, inda ya roƙi Allah ya saka mata da mafificin alheri.
A yi ma gwaji a tabbatar da kana da zazzaɓin cizon sauro, so abu mai kyau don ka sani in kana da shi a baka magani. So saboda haka yanzu ga yaran nan sun shiga layi domin su tantance kansu, su tabbatar da suna da zazzaɓin cizon sauro ko ba su da. So saboda haka gaskiya ta kyauta ƙwarai, kuma ana son a
Haka zalika, a nashi ɓangare, wato mai kula da 'yan yi ma ƙasa hidima da ke ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, kuma ya gode ma ƙwazo na ita wannan 'yar hidimar ƙasa da ta ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri mai muhimmanci. Wannan dai ba shine karo na farko ba da wannan 'yar hidimar ƙasa mai suna Annabel Igwe ta yi ire-iren waɗannan ayyuka na ci gaban al'umma. Ta taɓa yin irin wannan aiki a ranar 3 ga watan Juli na wannan shekara da muke ciki a makarantar 'yan mata ta Jeka Ka Dawo da ke Runjin Sambo, inda ta wayar musu da kai akan wato tsaftace kai jiki a duk ƙarshen al'adar da suke yi ta wata-wata, tare da kuma rarraba musu kaɗa da suke amfani da ita a kyauta. Aƙalla dai ɗalibai 100 suka amfana da wannan shiri na gwaji da kuma raba magungunan zazzaɓin cizon sauro da aka gudanar a wannan makaranta ta ƙere-ƙere da ke Runjin Sambo, haɗi da makarantar 'yan mata ta Jeka Ka Dawo da ke Runjin Sambo, tare da kuma malamansu da kuma 'yan jarida. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To a nan kuma an bayyana cewar harshen Hausa wani harshe ne mai matuƙar muhimmanci wanda al'ummomi da dama na ƙasashen Afirka ke amfani da shi. Kuma harshe ne da ake amfani da shi wajen samar da ci gaba da bunƙasawa da kuma ciyar da al'ada gaba daga zuri'a zuwa zuri'a ko kuma ƙarni zuwa ƙarni. Har wa yau ana ci gaba da amfani da harshen a duniyar zamani domin samar da ci gaba a cikin al'umma. Wannan kuwa wani hasashe ne da Farfesa Salisu Ahmad Yakasai na sashen nazarin harsunan Najeriya a jami'ar ya bayyana yayin gabatar da bikin ƙaddamar da lacca karo na 47 wanda Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto ta shirya. Amina Hassan Gumi ta halarci taron gabatar da lakcocin, ga kuma rahotonta.
Harshen Hausa ya kasance ɗaya daga cikin yarukan Chadi wanda aka fi samu a yankunan da ke maƙwabtaka da Sahara. Harshen Hausa ya kasance harshen da aka fi amfani da shi a ƙasashen nahiyar Afirka, inda ya samu karɓuwa tare da yin tasiri a jami'o'i, musamman a ɓangaren koyon harsuna, kwalejin ilimi, makarantun sakandare har ma da na firamare. Farfesa Salisu Ahmad Yakasai ya ce shi wannan harshen yana ɗauke da manufar haɓaka da inganta al'adun da ƙasar Hausa ta al'adanta tun kaka da kakanni, tare da adana su ta hanyar waƙoƙin baka, tatsuniyoyi da sauran wasannin da suka haɗa da karin magana a tsakanin masu amfani da shi wannan harshen har zuwa yanzu. Ɗaya daga cikin waɗanda suka samu halartar muƙalar ya bayyana mana cewa harshen Hausa wani harshe ne da aka gada tun zamanin kaka da kakanni, inda ya taka muhimmiyar rawa tsakanin al'umma tare da amfani da ajami a wajen rubutu. Sauran dai sun haɗa da waƙoƙin makaɗan Hausa, inda ake amfani da harshe wurin harhaɗa waƙar da manufar inganta harshen. Makaɗan dai sun haɗa da makaɗan fada, wato masu yi wa sarakuna waƙa da sauran sarakunan gargajiya, sai makaɗan maza da suka shahara a wajen waƙe mafarauta da 'yan dambe, sai makaɗan sana'a masu yi wa manoma, masunta da ma'ilmanta waƙoƙi. Sa'an nan ya ƙara da cewa fitowar na'urar zamani domin aika saƙo ko bayanai ta hanyar amfani da rediyo, talabijin da sauran kafafen yada bayanai da sadar da zumunta ya samu karɓuwa matuƙa wajen masu amfani da yaren Hausa a wajen inganta al'adu da haɓaka manufofi da dama da suka haɗa da aika bayanai, sha'anin siyasa, ilimantarwa da kuma wayar da kan al'umma dangane da wani abun da ya shafe su da ma sauransu. Amfani da na'urori wurin adana harshen Hausa da al'ada ya taimaka matuƙa wurin tattarawa da samar da bayanai. Duk da haka, sannu a hankali hakan ya yi nasara wajen rage amfani da waƙoƙi da tatsuniyoyi domin aika bayanai, ilimantarwa da faɗakarwa tare da inganta al'adu da dama a ƙasar Hausa. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
Ƙungiyar matasa masu fafutuka na Sokoto sun gudanar da addu'a domin neman agajin Ubangiji wajen ganin an shawo kan matsala da kuma ƙalubalen tsaro da ya addabi yankin. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya ruwaito mana cewar an gudanar da taron addu'o'in ne a makarantar gwamnati ta sakandire wacce ke garin Acida, ƙaramar hukumar mulkin Wurno ta jihar Sokoto. Ga rahotonsa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
A wani taron lumana da haɗin kai a yau, ƙungiyar matasan Sokoto ta Gabas ta gudanar da addu'a ta musamman domin taimako wurin Allah bisa damuwar da suke da ita na daƙile matsalolin tsaro da ta addabi yankin nasu. Musulmai da dama daga sassa daban-daban na yankin sun taru cikin haɗin kai, inda suka gabatar da addu'o'i tare da neman taimakon Ubangiji a cikin wannan matsanancin halin. Ɗan Malikin Acida Umaru Abubakar ya bayyana godiyarsa ga ƙungiyar bisa shiryawa da gudanar da addu'o'in. Jinjinawar ɗan Malikin ya nuna kyakkyawan tasirin ƙoƙarin ƙungiyar tare da haɗa kan jama'a a lokaci guda cikin kyakkyawar alaƙa. Usama B. Lawal Raba, shugaban ƙungiyar, ya bayyana muhimmancin addu'o'in wajen samar da zaman lafiya a jihar da ƙasa baki ɗaya. Usama ya kuma ƙara da cewa sun taru ne domin neman taimakon Allah a cikin wannan lokacin na matsin rayuwa. Ya ci gaba da cewa sun yi imani haɗin kai shine ginshiƙin shawo kan ƙalubalen da suke fuskanta. Malam Rabiu Aliyu, babban limamin Raba, ya yi kira ga al'ummar musulmi da su ji tsoron Allah a dukkan harkokinsu na yau da kullum, su kuma nemi taimakon Allah wajen samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Malaman addinin Musulunci da suka halarci taron sun yi addu'a Allah ya ba wa al'ummar zaman lafiya da samun nasarar wannan gwamnati mai ci a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu Sakkwato.
Allah ka yi mana magani, Allah ka yi mana magani, Allah ka yi mana mahita. Duk abin da ya same mu, Ubangiji, da gare ka ne. Allah da ka kawo shi, ka yi mana sauƙi. Ka yi mana sauƙi tare da Ubangiji Allah. Magana ka tsaro, Ubangiji Allah, ka yi mana maganin ta. Allah ka yi mana maganin ta. Allah ka kawo sauƙi ga jama'a musulmi.
Allah don asma'ul husna, Allah don sifatul husna, Allah don Qur'ani, Allah don sunan a cikin Qur'ani, Allah don wanda auren jama'a musulmi, Allah ka ƙara masa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka muna zama da ka mu gama don Qur'ani da manzon Allah. Ya Allah, ka tsara annabi ka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rohira. Allah, muna tawassuli da wurin nan, Ubangiji Allah, ka kawo mu tsari gabacin Sokoto da Najeriya gaba ɗaya don Qur'ani da sunan Qur'ani.
ولا رجل من من قبلنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sauran fitattun malaman addinin Musuluncin da suka halarci taron sun haɗa da Sarkin Malaman Acida Malam Bello, Sarkin Malaman Raba Malam Muhammadu da mataimakin limamin Acida Malam Umaru. Taron addu'ar da aka gudanar ya yi nuni da imani da haɗin kai tare da jajircewar al'ummar yankin Sokoto ta Gabas wajen fuskantar matsaloli. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Da wannan rahoton ne kuma muka zo ƙarshen labarin namu, sai dai kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya ƙaddamar da aikin feshin magani domin kawar da cutar malaria a birnin Sokoto. Haka ma kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da magunguna ga membobin ƙungiyoyin masu adaidaita sahu da kuma babura a jihar Sokoto. Daga ƙarshe kun ji cewar babban shehin malamin nan na jami'a Profesa Salisu Yakasai ya bayyana buƙatar da ke akwai wajen bunƙasawa da kuma ɗabbaƙa harshen Hausa ta ɓangaren ci gaban al'ada a cikin al'umma. Yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa Assalamu alaikum.